Hukumomin 'yan sanda gami da na shari'a a Agadez sun tabbatar da kama mutane biyar, ciki akwai mata biyu, waɗanda aka samu da hannu wajen ɗauke wani yaro ɗan shekara 1 da watanni 6 tare da neman a biya su kuɗin fansa. Bayan shafe kusan kwanaki 10 ana neman yaron, a shekaran jiya aka same shi a Ciro. Rahotanni sun ce an kama mutane biyar, ciki akwai mata biyu. An kuma tabbatar da cewa da haɗin bakin wani daga cikin dangi a wannan al'amarin. An shaida yadda aka gudanar da wannan bincike, abin da ya ba da damar gano wannan yaron. Batun sace wannan yaron ɗan shekara 1 da watanni 6 ya tada jijiyoyin wuya da kuma haddasa ɓacin rai a Agadez da ciki da wajenta. Abin da ya sa wasu jama'a suke ta neman a hito a yi musu bayanin abin da ya afku. Yaron ranar 23 ga watan Abril aka sace shi a unguwar Dagmannat, kuma waɗanda suka sace shi a wancan lokacin sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa. Ko da yake ba a kai ga samun daidaito game da kuɗaɗen da suka buƙata ba, abin ya warware. Ga abin da Isaka Amadu, shine kwamishina na bincike na ma'aikatar 'yan sandan garin Agadez, ya yi ma abokan aiki ƙarin bayani a taron manema labaran da suka shirya a yau, ga kuma abin da yake cewa. A cikin wannan taron manema labaran da ya yi, ya bayyana dalla-dalla irin yadda suka gudanar da wannan binciken, abin da ya sa suka kama waɗannan mutanen, kuma yanzu haka shari'a za ta aikinta. Wani al'amarin na satar yaro ɗan shekara 1 da watanni 6 ya tada jijiyoyin wuya da kuma hadda ɓacin rai a ciki da wajen garin Agadez. Amma wasu suka yi ta nuna ɓacin ran su gani yadda aka yi shiru game da wannan batu. A ƙarshe dai hukumomin shari'a sun hito gami da na 'yan sanda sun bayyana abin da ya afku, inda suka shaida lamarin suna masu cewar bincike ne da aka tabka ya haifar da wannan abin. Yanzu dai yaron an same shi yana cikin ƙoshin lahiya, kuma babu wani kuɗin fansa da aka biya wajen biya wa'annan watan sakin waɗannan yaran. To, kamar da yadda muka faɗa muku, taron manema labarai ne aka kira a ɗazu, kuma mun shaida muku yadda aka gudanar da shi wannan binciken. Daga ciki har da mataimakin gatan jama'a ko substitut na procureur Agadez, inda ya yi ƙarin haske. Amma kwamishinan 'yan sanda Agadez mai makamin SPGA Isaka Amadu ya yi ƙarin haske kan abin da ya kai ga wannan binciken da kuma kama yaron da aka yi.
Su da ya faru yanzu, don da gamin bakin ɗan gidan, tunda shi ma cousin ɗin shi kama ɗan gidan ne za a ce shi yana zuwa gidan da komi, don da shi ne aka gama. Yanzu an samu mutum biyar. Don cikin mutum biyar yanzu bincike yana nan yana ci gaba. In an ƙara ci gaba, tana ba an ta can justice a ƙara samun wasu, tunda yanzu farawa ne aka yi. An samo da yaro da ran shi, alhamdulillah. Don ana tuhumar su da kama gamin kai na yin ɓanna ga mutane. Wannan na fari ne, kuma da ɗauke yaro. Shi wannan ɗauke yaro déjà babban laifi ne. To, ko da ma yanzu da ke an samu yaro da ran shi, yana ɗan rage kama hukunci. To, yanzu za an sun tayi an kai su justice, ana buɗe musu dossier na bincike bisa kan wannan laifin. Yanzu dai ba a iya cewa gashi tak an yi, an yi da wane da wane ne, a'a. Ko an ta justice, ana ci gaba da bincike ka ta shari'a. Insha Allah kuma doka za ta yi aikinta, saboda a bai ma wanda suke da niyyar yin wannan gobe tsoro. Kuma yana da kyau a faɗi ma mutane da wannan abu sun tsara shi a can wata jiha kan su zo nan ga, don yanzu su aikata, kuma an samu ɗan cikin gida.
Abdulrahman Dukko, yaron a cikin ƙoshin lafiya.
A watan Avril suka tai gidan wata mace. Mace ta hita, babban gida ne, akwai mutane da yawa, amma sun samu sa'a suka ɗauko wani yaro yana da wata 18. Suka ɗauke shi suka tai suka aje shi gidan wata mace a nan Agadez. Yaron ya yi kwana guda, sa'an nan sun huce da shi sun kai shi Kiro. Cikin wannan muko muna aiki service da ake kema Direction de la Police Technique et Scientifique ta compagnie de téléphonie. Donc suka kama muna, muka yi exploiter aikin su, muka samu, Allah ya ba mu sa'a, mun interpeller mutane biyar cikin wannan affaire. Cikin mutanen biyar kin nan akwai wanda ake ce ma complice, su uku ne. Donc da wanda suka yi abun ma a cikin ma. Cikin su ma duka duka mutum biyar ne. Namiji uku, mace biyu cikin affaire. Yaro an same shi, an kawo shi wurin uwayen shi. A Kiro ne an samu shi, yaron lahiyar shi lau. Za mu kira uwayen yara da mushannun lakol da kowa da kowa cikin garin ga Agadez. Wannan phénomène ne da aka so a kawo cikin garinmu. Mu ba mu san shi ba. Yanzu ne mutane sun su fara abun nan. To, dan yara In ya hita, su san wurin da za shi, kuma a zan kula da su. Bayan wannan, ya kamata su kama muna cikin aikin mu. Kuma kun ga wannan da muka kama wayannan couple kin nan, sun san da ana neman wannan yaro, amma ba su zo su wada ma police, sai da muka kama su da kanmu da goyon bayan da baban yaron.
Shiga kwanci. Ga abin da Alhaji Yakuba abin da ke cewa.
Tun farkon da aka yi abin, kowa ya tabbatar da akwai sa hannun wani na gida. Abin da ya sa kowa ya tabbatar da an sa hannun, akwai sa hannun wani na gida, saboda tun da suka ɗauki yaron matata uwar gida suka riƙa buga ma. Suka riƙa buga mata, sun ɗauki yaron ta, ta yi maza ta gama kuɗi ta ba su. Ta ce ita fa ba ta gida. Suka ce mata ai sun san da ba ta gida. Ta ce aka yi suka san ba ta gida? Sai ce yanzu dai ta hita daga cikin mutane, ta yi maza ta gama kuɗin nan kan ƙarfe 3 na rana. Tunda sun ɗauki yaron ne wajen 11 midi. To da ta kire ni ma ta ce mana gashi gashi, na bincika na ji yaron da aka ɗauka. Ta ce ina ya samu lamba ta, sai ya kama sunanta ma ya ce ba hajiya wance ba ce. Ta yi ta mamaki. To daga nan aka san dole sai an samu haɗin kan daga cikin wani na gida wanda ya san gidana kuma ya san ta ita kanta wadda suke kira, kuma haka ta kasance insha Allah.
Bayan an samu yaron, me kuke ji yanzu?
Yanzu ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba da nasara aka samu wanga yaro kuma yana cikin koshin lahiya. Sannan ina jinjina ma jami'an tsaro da suka ba da lokacinsu suka yi aiki tukuru, kuma Allah ya saka musu da alheri. Musamman wanga mai gida SPGA, komisar na bincike, haka yake kwana da abin, haka yake tashi. Tunda muka mutum da aka yi abin nan muke yi ni komisariya sai dare 22h, ƙarfe 11, ƙarfe 10, ƙarfe 9 kana mu tafi gida. Kenan ina musu godiya, kuma waga nasara tasu ce, ta poliskin Agadez ce. Nasara ce kuma.